Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin cibiyar nan taku mai suna Attaqwa Research and Herbal Medicine Center wadda ke ƙasar Najeriya. A yau dai cikin ikon Allah za mu yi bayani ne dalla-dalla domin jama'a su fahimta, domin da yawa mukan samu ƙorafe-ƙorafe na cewa sun yi amfani da maganin ƙarfin maza ko kuma maganin infection baya yi kuma baya tasiri. Hakan ya sa da yawa daga cikin al'umma suke ji tamkar babu haƙiƙanin maganin da yake magance irin wannan matsaloli. To haƙiƙanin gaskiya babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita face sai da ya saukar da maganinta. Kuma a duniya dukkaninmu musulmai mun yi imani cewa abu biyu ne kaɗai ba shi da magani, wato tsufa da mutuwa. Amma ban da shi komai na da magani. Sai dai abin da ya kamata mu imani da shi ala kulli halin, wato abin da wani ya sani wani bai sani ba. Don haka idan mutum ya san magani ya sani, idan kuma bai sani ba sunan shi bai sani ba. Wannan shi ne kaɗai abin da ya kamata jama'a su ringa bambancewa. Ya kamata kuma jama'a su mai da hankali, domin dai wannan duniya da muke ciki ta zo da wani irin yanayi, yanayin da wani bai ma gada ba kuma bai koya ba sannan bai karanta ba bai kuma fahimta ba, amma kai tsaye za ka ga ya zama mai magani, wanda hakan yana ba da matsaloli da dama wajen kasa samar da ma'auni na tantance asalin cuta kafin a ba da maganin da zai magance wannan cuta. Wannan dai ba ma dai shi ya kawo mu ba cikin wannan lokaci, mun zo ne dai mu yi muku bayani dalilai da suke haifar da matsalolin da yake sawa in kun sha maganin ƙarfin maza baya tasiri. Wannan shi ne abin da za mu yi bayani a yau idan kuka bi mu daga farkon wannan bidiyo har ƙarshen sa. A farko dai kafin mutum ya fara asarar kuɗinsa wajen siyan maganin ƙarfin maza, ya kamata ya yi la'akari da wasu abubuwa domin ya tabbatar da cewa ba shi da cutar sanyi, kazalika ba shi da cutar basir. Idan mutum ya tabbatar da misali waɗannan manya-manyan cututtuka guda biyu da suke addaban mutane kuma suke da matuƙar tasiri wajen hana mazakuta gamsar da iyali, to haƙiƙa za su fahimci cewa wato babu wani maganin ƙarfin maza da zai iya yin tasiri muddin aka ce wato akwai matsala ta cutar basir ko kuma akwai matsala na sanyi, musamman sanyin mara. Matsalar kuma da za ku fuskanta ko kuma alamomi da za ku bi don ku gane waɗannan matsaloli akwai su ko babu su, akwai alamomi da yawa mafi akasari, amma dai mukan ɗan kawo wasu daga ciki domin dai ya zame muku izina, wanda in kuka ji kaɗan daga cikin wannan yanayi to sai ku fahimci cewa akwai matsala wanda ba maganin ƙarfin maza kuke da buƙata ba da farko, wato maganin ita wannan matsala kafin maganin ƙarfin maza ya zo ya yi tasiri. Abin da za ku gani kuma a matsayin alamomi su ne, na farko wani zai ga wato azzakarinsa yana ƙanƙancewa, yana komawa tamkar na ƙaramin yaro ba tare da wani dalili ba, haka kawai zai ga yana zuƙe masa lokaci zuwa lokaci. Kazalika in dai ka ga azzakarin ya ɗan girma wani lokaci sai lokacin da sha'awarsa ta motsa shi ne azzakarin zai ɗan kumbura na zuwa wani taƙin lokaci, wannan ma matsala ce. Kazalika za ka ga wani kuma yana fama da abin da ake kira rauni, wato rauni wajen gamsar da iyali, wanda za ka gani ɗan wasannin da aka saba yi da iyali na ‘yan wasu mintuna kafin a kai ga saduwa na motsa sha'awa, shi kam baya iya yi, domin ya san muddin ya biye wa iyalinsa suka ɗan yi wasan, to tun daga wasan buƙata za ta biya kuma ba zai iya komai na biyan buƙata ba. Wannan ma suna fama da irin wannan matsaloli na saurin inzali, su ma wannan babbar matsala ce. Akwai wanda za ka gani idan sun yi inzalin sai kuma su lura da yanayin maniyyinsu, wani za ka ga maniyyin nasa ya tsinke ya zama tsalo-tsalo kamar ruwa, to wannan shi kansa matsala ne. Wani za ka ga yana da ƙarancin maniyyi, shi kanshi wannan matsala ne, ka ga ka kawo amma maniyyin naka ba shi da yawa, wannan tabbas shi ma matsala ne. Wani kuma za ka ga maninsa yana zuwa da wani kala kamar yalo-yalo, wani lokaci da ɗan jaja-jaja, to wannan ma ka tabbatar matsala ce. Yadda ake so a ga maniyyi, ana so a gan shi da kaurinsa tamkar majina, kuma yana zuwa tamkar yana tunkuɗar juna. Kazalika ana so a gan shi fari ƙal ba tare da sirkin wani yanayi da zai gurɓata yanayin hasken shi ba. Idan ka rasa irin wannan, to tabbas akwai matsala. Kazalika wasu za ka ga suna fama da ƙaiƙayin matse-matsi, su kansu wannan suna da matsala. Kazalika za ka ga wasu suna fama da ƙuraje masu ƙaiƙayi da zafi, wannan ma matsala ce. Kazalika akwai ƙuraje kala na biyu da suke fitowa manya-manya, amma ba sa ƙaiƙayi, ba sa zafi, amma za su fito su ɓata mutum gaban shi, shi kanshi wannan matsala ne. Kazalika masu yin fitsari bayan sun ida suna jin zafi, wannan ma tabbas matsala ce wadda ya kamata a nemi maganinta. Kazalika masu fitan farin ruwa ta gaba, farin ruwan kuma kala biyu, akwai wanda za ku gan shi kamar wato abin da ake kira madara, akwai wanda kuma za ku gan shi yana fita kamar maziyyi. To wannan ma ku tabbata matsala ce, domin dai akwai matsalar da muke kira wato gonorrhea, sannan akwai rheumatism. Duk wannan matsaloli ne na sanyi masu fitar da kalolin ruwa daga gaban ɗan adam. To mutum ya san matsala ce. Kazalika akwai matsala da ta jiɓanci sha'awa, ka ji a matsayinka na ɗan adam ba ka da sha'awa ko kuma sha'awarka ba ta zuwa lokaci zuwa lokaci, sai an daɗe ko kuma wani abu makamancin haka. To lallai kam kana da matsalar ƙaramcin sha'awa. Kazalika dukkan wanda suke tsintar kansu a cikin lamarin wato wajen gamsar da iyali, kaga cikin 'yan sakwanni har buƙata ta biya kuma ba sa da buƙatar wani abu wadda iyalinsu za ta ƙara yi da nufin wato kusanto su. Haƙiƙa kai ma fa kana da babban matsala. Jama'a, matsala matsala ya kamata a tsaya a duba, domin dai muna faɗi da kullum da kullum. Wato za ka ga mafi akasari mutum yana da mota, amma duk sati ko wata ƙoƙari yake kira bakanikensa domin a yi mata sabis. Mutum yana da gida, duk shekara wani yana canza kayan gida gami da fenti. Wani kuma duk shekara za ka ga mafi akasari yana sake sababbin ɗinki, yana yi wa iyalinsa ɗinki. Lallai kam al'umma kenan. Wato ana iya yin wasu abubuwa na ƙyalƙyali wanda ido zai iya gani kuma hannu ya taɓa, amma daga ciki an zamto tamkar wani fanko. Ba za a iya ɗaukan ₦5,000 ko 10 ko 20 ko 50 ba wajen gyara iyali, a gyara gida kuma a gyara kai, domin me? A ji daɗin zamantakewar aure, yadda auren ba zai gundure ku ba. Lallai kam wannan al'amarin da muke gazawa kenan wajen iya yin sabis duk wani abu na rayuwa, amma ba ma iya yin sabis ɗin kanmu. Wato ko ba komai cikin abincin da muke ci, wato akwai zaƙi, akwai maiƙo, akwai kuma abinci wanda yake ɗauke da starch da abubuwa da yawa wanda suna iya nakasa mu, sukan iya ba mu matsaloli da suke buƙatar a ringa ɗan shasshan wasu magunguna wanda aka yarda da ingancinsu domin samar da wato washewar al'amura. Amma al'umma ba su fiye yin hakan ba, kuma su ce suna so su ji daidai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai kamar motar ka ne ka shekara 5 ka ce ba ka yi mata gyara ba, kuma kana so ta baka yanayin da kake buƙata. Wannan abin ka san ba zai taɓa saɓuwa ba. To hakan ne ya saka muke gaya muku irin wannan matsaloli. A wasu lokuta da dama za ku ga mafi akasari wato cutar basir da sanyi suna kamanceceniya a gurare da dama, musamman ko kuma mu ce misali wato wajen raunana ɗan adam, wato ya ji ba shi da ƙarfi, bai da tasiri, saurin kawowa, duk suna kamanceceniya basir da sanyi, domin dukkaninsu kowanne yana iya haifar da irin wannan matsala. Saurin inzalin nan da ake gani shine babban matsalar da take ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Sannan masu uwa uba da suke faɗawa a matsala ba su sani ba, su ne misali matasa na wannan zamani wanda suke faɗawa cikin wannan halin na istimna'i, wato wasa da gaba, ko mace ko namiji. Haƙiƙa wannan hatsari ne mai girma wanda ƙarshe zai bayu ka kai matakin da ba za ka iya yi wa iyalinka komi ba, kuma tabbas zai kai bayan matakin da za ka kasance wato ka kasa samun haihuwa, wato ka nemi ɗa da kai da iyali ka rasa a ta faɗi tashi, ba don komi ba saboda wasu dalilai. Akwai bidiyon mu da idan kuka duba za ku gani a cikin magunguna daga tsirrai a cikin taskar al'umma ko kuma a Takawa Research and Herbal Medicine Center. Mun kawo muku bidiyoyi da suke magana akan istina'i da matsalolinsa da kuma hatsarinsa ga lafiyar bil'adama. Allah Ubangiji ka kiyashe mu ka kuma kare mu. Amma dai kar ku manta, wannan magunguna da ake badawa A koda yaushe muna iya ba ku magunguna wanda zai taimake ku a ko'ina kuke a faɗin Najeriya da ma wasu ƙasashe na kusa da Najeriya, wanda muke waiving mu tura muku duk inda kuke ta hanyoyin lambobin waya idan kun nemi mun tattauna kuma mun yi magana da ku. Kazalika akwai wayan da muke iya faɗi da baki ga al'umma su haɗa, wanda muna tura account ko kuma muna aje account ɗinmu. Dan abin sadaka in mutum ya sa za mu gaya mai wanda zai iya haɗawa daidai gwargwado. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Haza bisalam.